Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم، بسم الله.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون.
ويقول
فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
ويقولون طاعة. Su munafikai idan suka zo gurinka ya Rasulallah, yaquluna suna cewa amruna ta'atul laka, ma'ana mu lamarinmu shine biyayya gare ka. Fa iza baraju min indika bayyata ta'ifatin minhum ghayra allazi taqulu. Amma wasu jama'a daga cikin su munafikan idan suka fita daga gurinka sai su ɓoye wani abin da suka faɗa gare ka fi hudurika, a yayin da suka hadarto gurinka, mina ta'ati na biyayya da suka faɗa, ai isyanaka, wato sai su ɓoye wato saɓa maka. Wallahu yaktubu ma yubayyitun. Allah zai yi umarni da a rubuta ma yubayyituna, abin da suke ɓoyewa ɗin nan na nufaƙa. Allah zai umarci da a rubuta shi fi sahaifihim, a cikin takaddunsu na ayyukansu, li jazau alaihi, domin a saka musu a kansa. Fa'arid anhum, don haka ya Rasulallah ka kawar da kai gabarinsu. Wa tawakkal ala Allah, ay siq bihi, ka aminta da Ubangiji, fa innahu kafika, Allah ne zai isan ma dukkan sharrin waɗannan munafukan, Allah ne zai isan ma. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa wakilan, wato abun fawwada lamari zuwa gare shi. Wannan shine halin munafukai. Idan suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama sai su nuna ai suna biyayya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Idan kuma sun fita to kuma sai damu kuma a zuciyarsu sun ɓoye kafirci a cikin zuciyarsu. Wannan shine halin munafiki, wanda Ubangiji, kaga Ubangiji a nan wajen yana bayyanar da irin halayensu. Shi yasa baya kamata ga musulmi shi kuma ya zama ya siffatu da irin wannan halin na munafikai. Kar ka zama zulwa jahaimi. Yawa ya zamo abin da yake bakinka na musulunci ya zama shine a zuciyarka. In ya zamo kuma za ka dinga irin wannan halin, kaga sai ya zamo ka siffanta wato da nufaka kenan. Allah ka tsare mu. Na'am.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Afala yatadabbaruna alqur'ana, yanzu ba za su lura da alqur'ani ba, wa ma fihi min al-ma'anil badi'ati, da abin da yake cikin alqur'ani wato na ma'anoni wanda suke masu ƙayatarwa. Walau kana min inda ghayrillahi lawajadu fi ikhtilafan kasira. Da a ce alqur'ani daga wani Allah yake, ai da an samu saɓani mai yawa a cikinsa. To ba za su lura da wannan ba.
Tanaqudan, da sai a samu warwara a ciki, fi ma'anihi, a cikin ma'anoninsa, wata bayunin fi nazmihi. Ya wato alqur'ani su duma bana su gani, su yi lura cikin alqur'ani. Alqur'anin nan ba wai irin littattafan su Annabi Musa ba, yanzu irin su Attaura, su Injila, an saukar da su ne jumlatan, lokaci ɗaya aka saukar da su. Lokaci ɗaya Annabi Musa ya tafi zai yi munajati da Ubangiji, Ubangiji ya bashi Attaura, ya zo da mutanensa ita. Shi ko alƙur'ani ya sauka ne a waje a cikin shekara 23. Tun shugaba sallallahu alaihi wasallama ana da shekara 40 alƙur'ani ya dinga zuwa. Yau wannan ayar ta zo, wani lokacin wata ayar ta zo, wata ayar ma yan uwarta, in wannan ayar ta zo, wata ayar ma mai yiwuwa sai bayan shekara 3 ko 4 kuma yar uwarta za ta zo. Kaga wannan ai yafi mu'jiza. Yanzu in ba daga Allah ba ne, ko kai ne a ce ka rubuta abu, yau ka rubuta, bayan shekara 3 ka rubuta, ai wani zubin sai wani ya bugi wani, ko kuma an samu warwara tsakaninsu. To duk wannan ba za su lura su gani ba. A cikin shekara 23 ya zo, amma ya zo bisa dacewa, wani abin bai bugi wani abin ba, wata magana ba ta warware wata magana ba. Kuma su duba su ga alƙur'anin nan wanda ya zo da shi annabiyul ummiyu ne, bai taɓa yin karatu gurin wani ba. Dahir ma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a cikinsu a nan garin Maka, bai taɓa fita daga cikin garin Maka ba, in ban da fita da aka yi sau biyu, da fitar da aka yi wadda aka yi da Maisara, da kuma wadda aka zo za a je ƙasar Sham tare da Abu Ɗalib, ita ma an kusan zuwa Busra aka dawo da isharar Bahira, kuma shi ma shugaba yana tare da su. Ƙarewa ma duk Maka ummiyai ne, babu wani wanda za a ce za a je a ɗauki ilimi a gurinsa. Amma a haka shugaba ya taso a gurinsu, ya zo kuma da ilimin farko da ƙarshe, ya zo da ilimin komai. To duk wannan ba za su lura akan wannan ba. Wa iza ja'ahum amrun min al-amni an sarayan nabi sallallahu alaihi wasallam bima hasala lahum, idan wani lamari ya zo musu daga rundunar da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura, bima hasala lahum, da abin da ya faru ga wannan rundunar, min al-amni, na aminci, bin nasari, ta hanyar nasara, Awal khawfi, ko kuma tsoro, bil hazimati, ta hanyar ko an samu wani abu kamar na sha'anin kamar karai yaƙi, kamar shugaba sallallahu alaihi wasallam in ya tura runduna sai ya zamo an samu nasara, ko kuma a karkashe wasu a cikin rundunar, a za'ubi, su wa'annan munafukan sai su yi ta yayata wannan abin in labari ya zo musu, afshauhu, ma'ana sai su daɗaɗe tashi. Suna yin haka. Wato nazala ita wannan ɗin ta sauka fi jama'atin minal munafiqina, a cikin wasu jama'a na munafikai, aw fi du'afa'il mu'minina, ko a cikin raurana daga cikin mu'minai, kanu yaf'aluna zalika, sun kasance suna aikata haka, fatad'ufu qulubul mu'minina, dan su sawa zuciyar mu'minai ta wato ta yi rauni. Daga sun ji wani labari in shugaba ya tura runduna, sai a zo a ta yayatawa, ka ji abin da ya faru, ai an ce an kashe wani, a kashe wani, ai an ce wani kaza da kaza da kaza. Idan na nasara ne sai su ta yayata abin dan labarin ya kai gurin kafarai ko wasu daga cikin Yahudu su daɗa tashi tsaye akan yaƙin musulunci. Idan kuma haka suke yi yawa, idan kuma na abu ne na karaya, shi ma sai su ta yayata shi don su jefa rauni a cikin zuciyar wanda suka raunana. Abin da suke yi kenan. Shine Allah ya ce walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Ai ka ja shi ko? Da a ce za su juyar da labarin ilar rasuli, shi abin da suke nema na labarin, da sai za su juyar da shi ilar rasuli, zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa ila ulil amri minhum, da kuma zuwa waɗanda suke jagororin lamari daga cikinsu, ai zawur ra'ayi min akabir sahabati, wanda suke manya daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama, ai law sakatu anu hatta yuhbaru bihi, ai da a ce za su yi shiru har sai an ba su labari da shi. Abinda suke yayata haɗin su yi shiru mana, a ce su yi shiru har sai an ba su labari da shi, la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum, ai da Wa'annan da suke bibiyan labarin, suke neman sanin abin da ya faru, lan alimahu, da sai su san shi, minhum, daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa ulul imri, da kuma wanda suke jagorori daga cikin su, da sai su fahimci shi. Hal huwa mimma yanbaghi an yuza'a aula, shin abin labarin da suke jowa suke yayyada su munafikan yana daga cikin labarin da ya kamata ma a daidaita shi ko bai kamata a daidaita shi ba? To amma su ba sa yin haka. Yawa, to kun ji halin ɗaya daga cikin halin munafukai kenan, jita-jita. Shi yasa ba a son jita-jita. Shi yasa a cikin hadisi ingantaccen shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha harrama alaikum uquqal ummahati wa wa'adal banati, sai ce waqila waqila waqal. Shine jita-jita, ba a son jita-jita. Kai kenan daga ka ji labari ka ɗauka, ai kaza, ai an cewa na kaza, ai an cewa na waje kaza ya tafi, ina ruwanka? Wannan halin munafukai ne, jita-jita, ba a son haka. To haka suke yi. Shine Allah ya ce walau la fadlallahi alaikum, da ba dan fadalar Allah gare ku ba, bil islamu, da musulunci, wa rahmatuhu laku, da ba dan rahamar Allah gare ku ba. Fadalar Allah annabi, rahmatuhu shine annabi. To a da ya ce walau la fadlallahi alaikum, da ba dan fadalar Allah a tare da ku ba, bil islamu, ta hanyar musulunci. Alam ajrukum dullalan fahadakum Allahu bi, haka manzo Allah ya faɗa hadisin Bukhari, yanzu ba na same ku batattu ba, fahadakum Allahu bi, da ni ne Allah ya shiryatar da ku. Da wa Allah ya mana fadala? Da shugaba, tunda da shi ne aka shiryatar da kowa. Dan haka fadalallahi shine annabi, wa rahmatuhu, ba dan rahamar Ubangiji ba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, innama ana rahmatun muhdat. Duk manzon Allah shine rahamar Allah. Da ba dan rahamar Allah gare ku da rahamarsa ba, lattaba'tum shaytana, wallahi da sai kun bi shaytan, fi ma ya amurkum bihi, cikin abin da yake umarta ku da shi, min alfawahish, na alfasha. Da kaga da ka ganka Allah ya tsare ka, ka bayyana musulmi, duk fadalar Allah ce da rahamatuhu, da rahamarsa, da albarkar annabi ne ka zama haka. Da ba dan albarka annabi da tun kana can ka zama wani kafiri, ko kuma Allah dai sauƙi, Allah ya kiyaye. Dai albarkacin annabi ne Allah ya tsamo mu. Yace lattaba'tum shaytan, wallahi da sai kun bi shaytan, illa qalilan, sai dai ko dan kadan daga cikin ku. Na'am.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين.
Na'am.
عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Faƙatil fi sabilillahi, ya Rasulallah, ka fita ka yi yaƙi cikin ɗaukaka addinin Allah. Ka fita ya Rasulallah, la tukallafu illa nafsaka, ba a ɗora, wato kai kaɗai ne aka ɗora wa ya Rasulallahi. Fala ta hatamma bi takhallufihim, dan haka kada ka damu da jinkirinsu da rashin fitarsu. Qatil walau wahadaka, ma'ana ka fita kai yaƙi ya Rasulullahi ko da kai kaɗai ne. Fa innaka maw'udin bin nasari, domin kai aka yi wa alƙawari da nasara. Shi yasa wato shugaba sallallahu alaihi wasallama inda duk duniya za ta taru a gurin yaƙi, to shi kaɗai ba zai juya baya ba. Amma su kwargowar al'umma yanzu in kafarai ya zama sun ninka musulmai, sun kuma ninka su, to ba dole ne ka fita yaƙi ba. Amma shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallama Ubangiji ya sanya masa a cikin yaƙi in duk duniyar nan ne za ta taru, to shi ba zai juya da baya ba. Shi yasa kaga bayanin da muka yi a Uhudu, bacin an tabbatar za a tafi Uhudu, kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama shi kadai da ya fito kawai sai hanyar Uhudu, shi kadai ya riƙe dogon mashi ya tafi Uhudu. Sai da ka ba sabai kuma shi kenan kowa kuma ya dinga shiri, aka dinga bin sa. Saboda shi Allah ya wajabta masa ko shi shi kaɗai ne in an je yaƙi shi ba zai juya da baya ba. Ba dama ya tafi yaƙi ya dawo da baya ko da duniyar nan za ta taru. Shi yasa kaga can Shehul Busiri yake faɗa yake cewa musfirin yaltaqil katibata bassaman idza Iza wa ashamal wujuhal liqa'u, ya ce mai wato mai hasken fuska ne, mai farin ciki ne a yayin da yake haɗuwa da garken yaƙi. Gashi ana yaƙi, ana cikin yaƙi, amma shi ka sami sai ka sami shi a yayin da wato fusaku suke canjawa, suke cikin damuwa, shi sai ka same shi yana murmushi, sallallahu alaihi wasallama. Na'am, asallahu an yakufa ba asalladina kafaru. Tabbas Ubangiji zai kame ƙarfin wa'annan da suka kafirce wa Allah. Wallahu ashaddu ba'asan minhum, Allah shine mafi tsananin ƙarfi daga gare su, wa ashaddu tankila, kuma shine mafi tsanani gurin yin azaba gare su. Faqala sallallahu alaihi wasallama, dan haka shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsi biyadihi la akhrujanna walau wahadi. Na rantsi da wanda numfashi na yake hannunsa, zan fita yaƙi ko da ni kaɗai ne. Fa kharaja bi sab'ina rakiban ila Badar sugura, sai ya fita tare da mahaya ƙwaya 70 a cikin albadar sugura, ba Badar kubra da kuka sani ba, akwai Badar as-sugura. Fa kaffa Allahu ba asal kuffari, Ubangiji sai ya kame kuwannan ta kafaran nan, bi ilqa'ir ru'b fi qulubihim, ta hanyar Ubangiji ya jefa musu tsoro a cikin zuciyoyinsu. Wa man ya Abi Sufyana an al-khuruj kama taqaddama fi Ali Imrana, da kuma fitar da aka yi Ubangiji ya tsare Abu Sufyana ya kasa fitowa kamar yadda ya gabata a cikin Ali Imran. Na'am, man yashfa.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
Man yashfa bainan nasi shafa'atan hasanatan, wanda yayi wata alfarma tsakanin mutane, shafa'atan hasanatan, alfarma wadda take mai kyau, muwafiqatan lishar'i, alfarma wadda ta dace da shari'a, ya kullahu nasibin min al'ajri minha, zai samu wani rabo na lada minha da sababin ita wannan shafa'ar da yayi. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan mukhalifatan lahu, wanda kuma yayi wata alfarma, alfarma wadda take mummuna, wadda ta saba wa shari'a, ya kullahu kiflin minha, shi ma zai samu wani rabo na laifi minha saboda sababin wannan alfarmar. Shi ne shafa'a da muke cewa ceto. Ita shafa'a ma'anarta wato shafa'a alfarma kenan. Kaga a nan wajen kamar kwadaitar da su da aka yi, da Allah ke cewa waharridul mu'mini, waharridul mu'minin, wato ka kwaitar da mu'mini a cikin sha'anin yaƙi, kamar wata alfarma aka yi musu kenan. Yawa, alfarma aka yi musu kenan. Yawa, shi yasa a can mai hadari da yake cewa wal akal bi shafa'ati, da ci da ceto. Ita shafa'a, ka yi alfarma, ba a yin ta sai dan Allah. Shi yasa idan wato ka yi alfarma, haramun ne ka karɓi wani abu na sakamako a ciki. Shine wal akal bi shafa'ati. Ka yi alfarma, ka yi mutum wani alfarma ya samu wani abu, ko kuma kai ka je ka tsaya masa a yi masa wata alfarma, sannan kuma ya baka wani abu na lada ko na sakamako, wannan haramun ne. A wannan haramun ne, ba a yin haka, sai dai inda sharaɗi. Sharaɗin ya zamo ba al'adar garin ba ce, ya zamo kuma ba ku sharaɗi akan haka ba. Kai baka alƙarwanta idan kai masa alfarmar zai baka wani abu ba, shi ma bai ma alƙawarin in yayi zai baka wani abu ba, to wannan kayan alfarmar ya ɗauko ya baka, wannan babu komai. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, Ubangiji bai gushe ba mai iko ne akan komai. Fa yujazi kullu ahadin bima amilahu, zai saka wa kowane mutum bima amilahu, da abin da ya aikata shi. Na'am.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Wa iza huyyitum bi tahiyyatin, idan aka gaishe ku bi tahiyyatin, da wata gaisuwa, ka an ƙila lakum salamun alaikum, kamar a ce muku salamu alaikum, fa hayyil muhiyya, to ku gaishe da wanda ya gaishe ku, bi ahsana minha, da maki kyawu daga gare ta. Bi an taqulu lahu, shine ku ce masa alaikas salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aw rudduha, ko kuma ku juyar da ita rantsuwar, bi an taqulu lahu, shine ku gaya masa kama ƙala, kamar yadda ya faɗa. Ya ce assalamu alaikum, kuma ku ce assalamu alaikum. Wato shi alƙur'ani ba abin da alƙur'ani ya bari. Yanzu nan wajen di yana faɗan yadda za ka yi kuma ma'amala da 'yan uwanka, komai yadda za ka yi ma'amala da kanka, yadda za ka yi ma'amala da wasu, da yadda za ka yi ma'amala da Ubangijinka, da yadda za ka yi ma'amala da shugaban talikai sallallahu alaihi wasallama, ba abin da ƙur'ani bai rage ma ba. Har bayan mutum ya mutu alƙur'ani bai bakka ba, sai ya gama ya za ku yi masa komai sai da ya faɗa. Yanzu nan ana faɗan kuma yadda za ku yi sha'anin gaisuwa. Kama ƙala ai alwajibu ahaduhuma wal awwal afdalu. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, kana ala kulli shay'in hasiba. Ubangiji bai gushe ba mai bincike ne akan komai, ai muhasiban, mai bincike akan komai. Fayujazi alaihi, Ubangiji zai saka wa mutum. Wa minhu raddus salami, daga ciki abin da yake sakawa shine juyar da sallama. Shi yasa ita juyar da sallamar wajiba ce, yin ta sunna ne. Amma idan mutum ya yi ma sallama, to ka juyan masa da sallama, wannan wajibi ne. Wa hassatu sunnatu alkafira, amma sunna ta keɓe wanda yake kafiri. Kamar yadda na faɗa da yawa, alƙur'ani zai yi laƙin abu, ya saki akan abu, amma sunnan manzo Allah sai ta zo sai ta yi abin ƙaidi. Ka ganin alƙur'ani ya ce kawai idan aka gaishe ku, ku gaishe da wanda ya gaishe ku, bai keɓe wane da wane ba, saboda shugaba sharu'u ne, shine mai shari'a. To sai ya zo sai ya ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. Shi yasa ya ce wa hassatu sunnatu alkafira, sunna ta keɓe wanda yake kafiri. Kafiri in ya zo ya gaishe ka ya ce assalamu alaikum, kai ma baka ce masa assalamu alaikum ba. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sayyida Aisha, hadisin Bukhari, kaga da wasu wato Yahudu suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce assamu, suka ce maimakon assalamu sai suka ce assamu, suka faɗi shi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai da Aisha ta ji, sai ta ce wa alaikum la'ana, tsinuwar Allah a kanku. Shugaba ya ce alaiki bin rifqi ya Aisha, ba kya tosasa musu ba, fa inna Allah yuhibbur rifqa fil amri kullihi, ai Ubangiji yana son tausasawa a cikin komai. Sai ta ce ya Rasulullahi, baka ji abin da suka faɗa ba ne? Sai ya ce baki ji na mai musu ba, na ce wa alaika. To saboda in kafiri ya ce alaikum salamu, kaka ce alaikum, sai ka ce wa alaika. Wal mubtadi'a, da wanda yake ya shahara cikin saba wa lamarin annabi, shine mubtada'i, yana cikin kangarewa lamarin addini, ya yi suna da wannan. To shi ma wannan in ya salama ba za ka saurare shi, musamman yana cikin kangarar tasa. Wal fasika, da wanda yake fasiki amma fi hali talabbusihi, shi ma yana cikin fasikanci. Yanzu kamar mutum ya zo da kwalba giya a hannunsa ko yana shan sigari ya ma sallama, na me za ka saurare shi? Ai kamar ka goya ma baya ne a cikin fasikancin da yake kenan. Wal wato da kuma wanda yake shi ma ba zai mai da sallama ba, wanda yake mai biyan buƙata. Wa man fil hammami, da wanda yake cikin ban ɗaki, wal akili, da mai cin abinci, fala yajibu raddu alaihim, duk wannan juyar da sallama bai wajaba a gare su ba. Bal yukrahu, bar ma dai an karhanta fi ghairil akhiri, in ba na ƙarshen ba, shine al akilu. Su wancan an karhanta wato siraddin sallama. Wa yuqalu lil kafiri, ana cewa da shi kafiri wa alaika, sai a ce masa wa alaika. Na'am, to mu je.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Shi can da ya ce wanda yake fasiki wajen sha'anin juyar da sallama, sai dai idan fasikin kana tsoron kamar ta'addancinsa. Allah takadiri fasiki ne ya shigo ya yi ma sallama, idan baka amsa masa ka sakan masa da fuska ba, ƙarshen ta ya cuce ka, to wannan babu komai, sai ka amsa masa ɗin. Kamar yadda ka ga wani daga cikin mutanen Najadu da ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, Da zai shigo, shugaba yana tare da Sayyida Aisha, shugaba sai ce bisa qaumul ashirati, tur da wannan dan dangin. Kuma yana shigowa gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai shugaba ya tausasa masa magana. Bayan ya ba da ta ce, sai da take ce, ya Rasulullahi, na ga kafin ya shigo ka ce tur da shi, an zargi halinsa, bayan ya shigo kuma an tausasa masa magana. Sai ya ce ai daga cikin mutane akwai waɗanda a mafi sharrin mutane shine wanda ake tsoronsa don tsoron sharrinsa. Ka ganin abin da aka nuna mana kenan. Yawwa, idan ka san mutum akwai sharri, in baka saka mata da fuska ba ma zai iya cutar ka, gyara mata takalmi ma don ka kuɓuta daga sharrinsa. Shine ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allahu mubtada kenan. Allah, shi Allah, la ilaha illa huwa, babu wanda ya cancanta da bauta illa huwa in ba shi ba. Babu wanda ake fuskanta da bauta in ba Allah ba. A nan kuma Allah ya shafa kowa, la ilaha illallah. Babu kowa, babu kowa wanda ake nufa da bauta illa huwa sai shi. La yajma'annakum min quburikum ila yawmil qiyamati, wallahi zai tattara ku min quburikum, daga kabarukanku, ila yawmil qiyamati, ai fi yawmil qiyamati, ma'ana a ranar tashin alkiyama, la raiba fihi, ranar da babu kokonto a cikinta, kwata-kwata babu kokon, kowa ya kaddara nan ya alkiyama ma ta zo, an yi tashin alkiyamar. Waman asdaq min Allah hadisa, ai la ahada, babu wani mafi gaskiyar zance kamar Ubangiji. Na'am, muje.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Na'am, walamma raja'a nasun min Uhudin, yayin da sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallam suka dawo daga Uhud, ikhtilafan nasu fihim, dan haka sahabbai sai suke saɓani a cikin su. Fa qala fariqun uqtuluhum wa qala fariqun la, fa nazala. Wasu daga cikin sahabbai su munafikai, kamar yadda ya tabbata a wata ruwaya Zaid, a cikin hadisin Zaid dan Sabit, an sani lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam aka tawo Uhudu, an tawo da sahabbai ne kamar kimanin mutum 1000. To daga ciki akwai munafukai mutanen Abdullahi bin Ubayyin bin Salul, su kamar 300. An tawo kan hanya sai suka juya da baya. Kaga sahabbai sun zama su 700 ne. Suka juya suka yi ta maganganu, launa alam qitalan lattaba anaku, mu da mun iya yaki ba, yanzu mutum 100, mu 1000 ne za mu tunkari mutum 3000. To rashin sani, ban san akwai kuwar Allah a cikinsu ba. Saboda haka sai suka juya da baya. To bayan an yi yaƙi an dawo, sai su sahabbai suka dinga rabu biyu a cikin sha'anin munafukan nan. Wasu suna cewa to ai wa'annan munafukan abin da ya fi duk mu karkashe su. Wasu kuma suna cewa a'a, ma kashe su ba. To shine sai wannan ayat ta sauka, Allah yake cewa fa malakum fil munafiqina fi'atayn, ai menene sha'anunku, ma sha'anukum surtum, menene sha'anunku, menene ruwanku da kuka zamo ɓangare biyu a cikin sha'anin munafikai? Wallahu arkasahum bima kasabu, ai Ubangiji Allah shine ya juyar da su bima kasabu, saboda sababin abin da suka yi na aiki, minal kufri na aiki, wal ma'asi da sabo, Allah ne ya juyar da su. A turiduna an tahadu man adallallahu, yanzu kuna nufin ku shiryatar da wanda Allah ya batar da shi? Ai ta qudduhum min jumlatul mutadina, kuna so ku lissafa su cewa suna daga cikin wanda suka shiryayyu. Wa man yudlillahu falan tajid lahu sabila, duk wanda Allah ya batar da shi, wanda Allah ya kaddara masa cewa batacce ne, to ba za ka samu wani tafarki na shirya gare shi ba. Saboda haka ita shirya da bata da a hannun Allah ne. Shi sa in ka ganka ka zama musulmi, godewa Allah, abin da za ka yi ta yi kenan. In kuma bata ne ya same ka, yi Ita yin istighfari da Allah, kana neman tuba ga Ubangiji, Allah ya tsare ka. Na'am, waddu.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء، فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم، ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Waddu law takfuruna kama kafaru. Su wayannan munafikai sun yi burin a ce kuma kun kafirci, kama kafaru, kamar yadda suka kafirce. Abinda suka yi buri kafircewarku, kamar yadda su ma suka kafirai. Fata kununa antum wa hum sawa'an, sai ku zamo da ku da su ku zamo daidai, fil kufri, a cikin kafirci. Allah ya ce fala tattakhizu minhum awliya'a, kada ku riƙi majibinta daga cikinsu, tuwalunahum, ku dinga jibanta su, wa in azharul imana, ko da sun bayyanar da imani, tunda dai Allah ya tona asirin cewa munafukai ne, to kada ku riƙi wato majibinta daga cikinsu, hatta yuhajiru fi sabilillahi, har sai sun yi hijira sun dawo zuwa biyayya ga shugaba. Nan wajen hatta yuhajiru, ai daman a Madina suke, ba wai ita hijira, ba wai ana nufin hijira su to daga Makka zuwa Madina ba. Ita wannan hijira, kame da malamai suka faɗa, kusan kala uku ce. Akwai hijira daga Makka zuwa Madina, wannan lokacin da aka fatahu Makka to ta riga ta ƙare. Akwai kuma hijira mutum ya nisanci abin da Allah ya haramta. Wal mahajiru man naha ma nahallahu anhu. Yawwa, shi mai hijira, wato muhajiri wanda ya nisanci abin da Allah ya haramta masa. To shine Allah ya ce hatta yuhajiru fi sabilillahi, har sai sun yi ƙaura, wato sun dawo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Fa in tawallau, idan suka ba da baya, ma'ana wa aqamu ala ma hum fihi, suka tsaya akan abin da suke cikinsa, fa khuzuhum, to ku kama su, bil asari, ta wajen ribace su, waqtuluhum, kuma ku karkashe su, haisu wajadtumuhum, duk inda kuka same su. Wala tattakhizu minhum waliyan tuwalunahu wala nasiran, kada ku riki wani majibinci daga cikinsu, wala nasiran, ko wani mataimake da za ku dinga yin taimako da shi akan makiyanku. Na'am, lallazina.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أو أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم، ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم، فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Na'am, illal ladina yasluna ila qaumin bainakum, sai dai ko wa'annan da suka sadu, ma'ana suka fake zuwa wasu mutane, bainakum wa bainahum misaqu, mutanen da ya zamo akwai alƙawari tsakaninku da su, shine ahadin bil amani lahum, kuna da wani alƙawari na aminci da su, waliman wasala ilaihim, da kuma wanda ya sadu zuwa gare su, kama ahadan nabi sallallahu alaihi wasallama Hilal bin Uwaymir al-Aslami, kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kulla amana yi sulhi da Hilal bin Uwaymir al-Aslami. Aw ja'ukum, ko kuma wa'annan da suka zo muku, wa qad hasarat suduruhum, wanda haƙiƙa kirazansu ta ƙuntata, an yuqatulukum, gabarin su yaƙe kuma a ƙaumihin, tare da mutanensu. Sun zo amma suna cikin ƙunci na rashin iya yaƙakku tare da mutanensu. Au yuqatulu qaumahum, ko kuma a'a su yaƙi mutanensu, ma'akum, tare da ku, ba su yaƙe ku ba kuma ba su yaƙi can mutanensu tare da ku ba. Ai mumsikina an qitalukum wa qitalihim, sun kame gabarin su yaƙe ku ko su yaƙe su.
Fala ta ta'arrabu alaihim bi ahazin wala qatalin. To wa'annan su ma kada ku bijira kansu ta hanyar kama su ko kuma ribace su, kada a kama su. Wa hadha, wannan, wa ma ba'dahu, da abin da yake bayan wannan, mansuhun bi ayati saifi. Wannan shi ma an yi nusuhar wannan wato da aya ta takobi. Tunda kuma bara'a ta zo, faktul mushriki na haisu wajadtumuhum, to kuma shikenan aka ɗauki wancan hukuncin tukunna. Walau sha Allahu, da a ce Ubangiji ya so, taslitahum alaikum, ya ɗora su ya sallada su a kanku, la sallatahum alaikum, da Ubangiji sai ya ɗora su a kanku, bi an yi ƙawi qulubahum, shine Ubangiji ya ƙarfafi zuciyarsu, falaqatalukum, ya zamo su zo su yaƙe ku. Walakin nahu lam yasha'ahu, Ubangiji bai so haka ba. Fa alqa fi qulubihim ar-ru'ba, Ubangiji sai ya jefa razani a cikin zuciyarsu. Fa ni itadalukum, idan kuma suka nisance ku, falam yuqatulukum, ya zamo ba su yaƙe ku ba, wa alqau ilaykumus salama, ya zamo suka miƙo sulhi, ma ai as-sulha in qadu, ma'ana suka jawu zuwa gare ku ta hanyar yin sulhi. Fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, ai Allah bai sanya wani tafarki na kamu gare su akan ku ba, ko ta hanyar karkashe su. Satajiduna.
ستجدون آخرين يريدون أن يامنوكم ويامنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها، فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم، وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Allah ya ce satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum, za ku samu wasu kuma yuriduna an ya'manukum, suna nufin su aminta da ku, bi izharil imani indakum, ta hanyar bayyana imani a gurinku, wa ya'manu qaumahum, kuma su aminta da mutanensu, bil kufri, da kafirci, idza raja'u ilaihim, idan suka koma zuwa gare su. Wa huwa asadun wa Gadafana, su ne Banu Asadun da Banu Gadafana. Sun zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama sun bayyana cewa su musulmi ne, da kuma suka koma can wajen kabilar su kuma sai suka nufin su ma su bayyana cewa ai suna tare da su kafiran. Kullama ruddu ilal fitnati, ko yaushe ne aka kirawo su aka jawo su zuwa ga kafirci, urki su fiha, ai sai su afka cikin kafircin, waƙa'u a shadda wuqu'in, sai su fada cikin kafircin. Fa in lam ya'tazulukum, idan kuma ba su nisance ku ba fa, bitarki qitalukum, wajen barin yaƙin ku, walam yulqu ilaykum salama, ba su yi kuma sulhi da ku ba, walam yukaffu aydiyahum ankum, ba su kame hannuwansu ga barinku ba. Allah ya ce fakhuzuhum, to ku kama su, waqtuluhum, kuma ku karkashe su, haisa saqibtumuhum, duk inda kuka same su. Wa ulaikum ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Wa'annan Ubangiji ya sanya hujja mabayyaniya akan karkashe ku. Ubangiji ya sanya muku wata hujja mabayyaniya gare ku a kansu ta hanyar karkashe su ko kuma ku ribace su, lagadarihim, saboda wato yaudararsu. Na'am, wa ma kana lil mu'minin.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Baya kamata ga mumini, bai kamata ga mumini ba an yaqtula mu'minan, ya kashe wani mumini, illa khata'an, sai dai ko kisa na kuskure. A ce mumini ya kashe mumini, wannan bai kamata gare shi ba, sai dai ko ga kuskure. Muhdi'an, sai dai ko yana mai kuskure, fi qatalihi, a cikin kashe shi, fi min gairi kasadin, ba tare da nufi ba. Wa man qatala mu'minan hada'an, duk wanda ya kashe mumini bisa ga kuskure, bi an qasada ramya gairihi kasaidin aw shajaratin fa asabahu aw darabahu bima la yuqtalu galiban, kamar yayi nufin zai jifi wani abu ko dabbar farauta ko zai jifa wajen wata bishiya, sai ya samu wani mumini, ko kuma a'a ya doki mumini da abin da mumini aka san galiban ba zai mutu ba, kamar ya ɗauki wata tsintsiyar kwakwa sai ya ɗan doke shi sai ya faɗi ya mutu, kaga haɗa'i ne wannan. To fata hariru raqabatun mu'minatin, abin da yake kansa shi wanda yake alƙatulu da ya kisan shine yan tawuyaye mumina, sai ya samu baiwa ko bawa wanda yake musulmi sai ya yanta shi. Wadiyatun musallamatun ai mu'addatun ila ahlihi ai warasatul maqtuli. Bayan nan kuma sai ya samu diya wadda take da diya kuma a bar miƙawa ila ahlihi, zuwa su magadan wanda aka kashe din. Kamar ba mamaki a mota yake ba yana tafiya sai tsautsayi wani ya faɗo masa ya bige shi ya mutu, Allah ya tsare. To bayan ya yanta rai, ya yanta wato wuyaye mumina, to kuma zai ba da diya zuwa ga su magadan wanda ya mutu din. Illa an ya saddaku ay ya tasaddaku alaihi, sai dai idan su magadan wanda aka kashe din sun yi sadaka akan shi mutumin, shine bi an yi afu, su ce sun yafi, bi an yi afu anha. Wa bayyanatu sunnatu, to sai sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam ta bayyana mecece diyyar da zai bayar. Annaha mi'atun min al-ibli, raƙumi 100 zai bayar, shine diyyar da zai bayar. 20 bintu mahadin, zai ba da raƙumi ƙwaya 20 bintu mahadin, shine wadda raƙumin da aka haifa ga babarta kuma tana da ciki, shine kamar raƙumin da ya shekara ɗaya ya shiga shekara ta biyu, sai ba da ƙwaya 20. Wa kadhalika banatu labunin, kuma zai ba da banatu labunin, shine raƙumin da aka haife shi ga kuma uwarsa tana shayarwa, shi ma zai ba da guda 20. Wahiƙaƙun, zai ba da kuma hiƙƙa. Hiƙƙa ita ce wadda ta yi shekara 3 kuma ta shiga cikin shekara ta huɗu, ita ma guda 20. Ita ce wadda raƙumar da ta isa a barbare ta ko ta isa kuma a ɗora mata kaya. Wajiza'un, da kuma jaza'a, ita ce wadda ta cika shekara 5, ita ma zai ba da guda 20. To haka zai tattara raƙuma ƙwaya 100 zai bayar, shine diyar kisan ga ma'abuta raƙumi. Ko kuma ya ba, in kuma ma'abuta dinari ne ba ma'abuta raƙumi ba, zai ba da dinari 1000, shine abin da zai bayar. In kuma ɓangaren azurfa ne, zai ba da azurfa 1000, wato dirhami 12,000. Yanzu ba ƙaramin miliyoyi ba ne. Yanzu ko raƙumi 100, malam, miliyan nawa za a caje ka? Kuma barin wannan hukunci na Allah shi yasa ake ta yin kisan. Idan mutum ya san cewa in yi kisan bisa ga kuskure za a matsa shi ya biya wa'annan, da kiyayewa zai dinga yi. Ko mota za ka sai kana tafiya a hankali. Wa annaha alal aqilatil qatili, kuma ita wannan diyar su dangi na shi wanda ya kisan su shari'a za ta matsa su za su biya. Wa hum asabatuhu, su ne magadansa, su za su zo sai sun tattara raƙumi 100 nan sun biya. Illa al'asala wal far'a, amma badda iyaye da 'ya'ya. Wannan a gurin Imamu Shafi'i kenan. Shi a gurin san an tattara dangi an ce su zo su biya, Tunda abu ne na zumunci, to da iyaye da 'ya'ya su ba za su shigo ciki ba, amma munan mazhabin Malikiya sai an shigo da su. Muwadda'atan alaihim, za a rarraba musu ala salasi sinina, a shekara 3 za a ci su biya. Alal gani minhum nisfu dinarin, mawadati a ce ya kawo rabin dinari, wal mutawassit rubu'u, shi kuma wanda yake gashi nan shi ba mai kuɗi ba, shi ba can talaka ba, sai a ce ya kawo rubu'u dinarin kulli sanatin, duk shekara. Fa in lam yafu, idan aka yi kisan bisa ga kuskure, duk danginsa suka kasa biyan diyar, to fa min baitul mali, sai hukuma ta biya masa. Haƙƙin hukuma ne, sai ta je sai a kawo, sai a biya, a kirawo su magadan wanda aka kashe ɗin, hukuma ta biya. Fa in ta'azzara, idan kuma hakan bai samu ba fa Allah taqdiri gaba, ita hukuma batta da kuɗi, ya zamo batta da kuɗi, fa alal jani, shi wanda ya kisan sai a kamo shi a tilasta masa, in ma wani bautar da shi za a yi, aje a sa shi wani aiki, ya ta aiki, ya ta dako, sai ya zo ya biya diyar kisan da ya. Shi isa kullum nake faɗa, ba ma musulmi ba, kai musulmi da ka san Allah, ka san annabi, ka san daraja Alƙur'ani, da kafaran duniya su kansu za su ɗauki wannan littafin Alƙur'ani su dinga hukunci da shi, wallahi da an daina matsala a duniya. Duk wani hukunci da kake gani na zaman rayuwar duniya, Alƙur'ani sai da ya faɗe shi. Shi sa da za a bi wannan littafin da an tsira, wallahi da an tsira. Allah ya ce fa in kana min qaumin aduwwin lakum, idan ya zamo kuma shi wanda aka kashe din yana daga cikin mutane wanda suke masu yaƙi da kufa, su ne maƙiyanku. Shi wanda aka kashe ɗin gashi shi musulmi ne, amma can danginsu kafirai ne. Kaga in kun ɗan ko diya kun ba su, kun ƙara kafirai ƙarfi kenan ko? Wa huwa mu'minin, gashi kuma shi mumini ne. Shi ne Allah ce fata hariru raqabatun mu'minatin ala qatilihi. To abin da yake kan shi wanda ya kisan shine sai ya yanta wuyayi, wato mumina, kafaratin shine kafararsa, wala diyata tuslamu ala ahlihi li hirabatihim. Anan ba za a ɗauki diya a ba su ba, bacin magadansa kafirai ne, ku ibi kuɗi ku ba su, ƙara musu ƙarfi. Kun tsarin musulunci, a ba za a ba su ba, saboda in an ba su kuɗi za su ƙara ƙarfi. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum misaqun, idan kuma shi maƙatulun wanda aka kashe ya zamo yana daga cikin wasu mutane wanda kuke da wani alkawari da ku da su, shine kamar wani ahadi, kamar ahli zimmati, kafaran amana. Shi musulmi ne, amma yana daga cikin mutane wanda kun yi alkawarin zaman lafiya da su, kun yi zaman alkawari da su, fadiyatul lahu musallamatin ila ahlihi. To shi ma wato diya ta tabbata gare shi wadda za a miƙa zuwa ga ahalinsa. Wahiya sulusu diyatul mumini, amma ba irin waccan diyar ta mumini za a bayar ba, irin waccan diyar da muka faɗa ta farko, a sulusun diyar mumini za a bayar. In kana yahudiyan aw nasraniyan, in ya zama ba Yahudi ne ko ba nasari, wasu lisa ushira, ko kuma sulusun ushirinta, in kana majusiyan, in ya zama pagan ne, shine in ya zama arne ne. Wannan fa a mazhabar Imam Shafi'i. Wata hadiru raqabatun mumina, da kuma wato yanta wuyayi wadda yake wato mumina, alaƙatilihi, akan shi wanda ya kisan, sai yanta wuyayi bayan fadiyatu musallamatin ila ahli, bayan diya da aka miƙa gurin ahalinsa. To sai kuma wata hadiru raqabatun mumina, ga kuma yanta wuyayi wadda take mumina. Faman lam yajid, Allah ya ce wanda bai samu damar yanta wuyayi ba, bai samu bawan da zai yanta ba, to fa siyamu shahrayn mutatabi'aini, abin da yake kansa shine sai ya azumin wata 2 mutatabi'aini a jere, kafaratin na kafara. Walam yazkurullahu ta'ala al-intiqala ila ta'ami, a nan Ubangiji bai faɗi cewa a juya kuma a ciyar ba, kan zihari, kamar hukuncin zihari, kaga shi akwai ciyarwa a ciki. Wa bi ahadha Shafi'i fi ahas qawlaihi, wannan shine abin da Imam Shafi'i ya riko da shi a cikin ɗaya daga cikin manganunsa ƙwaya biyu. Taubatan min Allah, wannan tuba ne daga Allah. Wa kana Allahu aliman hakima, Ubangiji bai gushe ba, gwani ne, masani ne da halittarsa, kuma gwani ne cikin abin da ya tsara musu. Wa man yaqtul.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe wani mumini muta'ammidan da gangan, da gangan ka ɗauki makami ka kashe mumini, da an yaqsu da qatalahu bima yuqtal galiban, shine ya nufi kashe shi da abin da ake yin kisa a marin jayin lokaci, aliman bi imanihi, ka san mumini ne, ka ɗauki makami ka kashe shi, wanda ya haka fa jaza'uhu, sakamakonsa jahannam, ita ce jahannama, khalidan fiha, zai tabbata a cikin wutar jahannama, wa ghadiballahu alaihi, Allah kuma yi fushi a gare shi, wala anahu, Allah kuma ya tsine masa, abadahu min rahmatihi, Allah ya nisanta shi gaban rahamarsa, wa addalahu azaban azima, Allah kuma ya tanadan masa azaba mai girma. Dan Allah masu karkashe mutane na wannan zamanin a gaya musu wannan ayar, musamman masu yin kisan nan wai saboda waya, kaga mutum ya kawo wayarsa in bai baka ba ka ɗauki wuka ka kashe shi, ko 'yan daba masu yin kashe-kashen nan, a gaya musu ga abin da Allah ya faɗa akan mai yin kisa. Duk wanda ya kashe mumini zai shiga wuta, khalidan fiha, zai dawwama a cikinta, wa ghadiballahu alaihi, Allah kuma ya fushi da shi, wala anahu, Allah ya tsine masa, wa addalahu azaban azima, Allah kuma ya ta'addan masa azaba mai girma. Yandan Allah kai da kashe mumini, ya za ka yi da wannan? Ya za ka yi da wannan? A gaya musu, kakka ga ka kashe mutum kana jin daɗi, irin abin da muke fama da shi a yanzu na sha'anin 'yan daba, su dinga karkashe mutane ko su fito cikin dare su karkashe mutane, wallahi suna cikin tsinuwar Allah. Kuma idan ka mutu ka shiga azabar Allah, kenan ka riga kakar kanka. Amma wannan sai ka ga mu ma kuma al'umma da mu wani zubin da Allah ya baka ɗa, ka kula da ɗanka mana tun a halin tasowarsa. Shugaba ya faɗa, kullum mauludin yula da alal Islami illa anna abuwahu yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk mutum ana haifarsa akan fitra ta musulunci, yana ana haifar yaro fes akan fitira ta musulunci, sai dai iyayen su mai da shi ba yahude ko ba majusi ko ba nasare ko kuma wani daban. To in Allah ya baka ɗa tun a halin tasowarsa, ka yi ƙoƙari ka tankwara shi, ka nuna masa Allah, ka nuna masa addini, ka nuna masa ɗabi'u mai kyau. Amma an haifin ma ɗa, kai dai ka kawo ɗan duniya, ka ficewa ka yawon ka, baka san halin da yake ciki ba. Wannan yana daga cikin abin da yake ɓata tarbiyya da kuma abokai. Baka san waɗanda 'ya'yanka suke ma'amala da su ba. Wa'annan abu bin shi yake ɓata tarbiyya. Ana haifan maɗa farko sa masa suna mai kyau tun a halin tasowarsa, sashi makaranta alƙur'ani, dinga kula da shi, ka dinga tarakkuban kana bibiyarsa. Ba kawai an haifan maɗa ka dan ka tafi can wata ƙasa, ka tafi Abuja ko Lagos ko wata ƙasar, shi kuma ɗan yana nan Najeriya ko Kano ko yana nan, baka san halin da yake ciki ba. Ai na ka ce ai haka, bacin amana ne Allah ya baka, kula da shi mana, dole ka kula da shi. Sannan kuma yaya abokansa suke? In an kula da yaro akan haka, sai ga an samu liɗifi. Shugaba ya faɗa, ya tabbata cikin Sahih Bukhari, masal jalisu salihi wa jalisu su'i kamar sal sahib misk wa kiyar haddadi. Shi aboki na kirki da wanda ba na kirki ba, kamar wato ma'abocin almiski ne ko kuma wanda inda ake kira da wuta, irin inda ake ziga-zigi na kira. Idan ka je ka zauna da inda ake aikin turare, ko baka shafi turaren ba sai ka ji ƙanshin. Idan ka je inda ake ziga-zigi ɗin nan, kira ta makera, ko ba ka yi wataran wutar sai ta taɓa ka. To haka in ka zauna da mara kirki, ko ba ka yi wataran sai ka ɗauka. Idan ka zauna kuma da mai kirki, ko baka da kirki sai ka zama mai kirkin. Shi sa in Allah ya baka ɗa, daga cikin abin da za ka yi masa, yi ƙoƙari ka haɗa shi da mutanen kirki, abokai mutanen kirki. Kai kuma ka kula da shi, ka sauke nauyin da Allah ya baka na amana da Allah ya baka, sai a samu liɗifi.
Allah ya samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad لما أغلق على خاتم لما سبق ناصر لك ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين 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 آمين. آمين. الحمد لله.